Trophyless ko kuma zero season. Wasu ƙungiyoyin kuma sukan iya kasancewa a worst season, kaka mafi ɓalɓalcewa a tarihin ita ƙungiyar. Wasu kuma sai tsinci kansu a irin broken season. Wa Real Madrid wani matsaya suka tsinci kansu? Zero season ɗin babu wani kofi kenan idan muka ɗau lissafin La Liga, Champions League, Copa del Rey, Spanish Super Cup. Mu dawo mu yi duba kaɗan mu yi batu akan kakar Real Madrid ta shekara ta 2024-2025. Real Madrid ɗin za mu ce sun yi trophyless season, zero season kenan? A'a, bari ku ji yadda batun yake. Menene dalilin da yasa Real Madrid ba su trophyless season ba? Daga lissafin farkon kaka shekara ta 2024-2025 idan muka ɗauko da irin nasarar da Real Madrid ta samu a wancan kakar na ɗaga kofin zakarun nahiyar Turai da gasar cin kofin La Liga, sai ya bata damar za ta gwabza a mabambantan gasussuka guda bakwai. Hakan ka iya kasancewa kyakkyawar damar da ta iya ɗaukar kofuna guda bakwai ta kafa tarihi karo na farko a ita tarihin ƙungiyar. Sai dai lissafin ya canja idan muka ɗauko lissafi daga wannan kakar, babu Real Madrid a kofin zakarun nahiyar Turai, Arsenal ta kore su. A gasar cin kofin La Liga gida da waje ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi musu, daga nan lissafin ɗaukar La Liga ta wannan kakar ya zo ƙarshe. A wasannin ƙarshe guda biyu, Copa del Rey da Super Cup de España, su ma gabaki ɗaya sai ya kasance Barcelona ta doke Real Madrid. A Champions League dama Arsenal sun kore su, babu Champions League, babu La Liga, babu Copa del Rey, babu Super Cup de España. Lissafin kofuna guda huɗu ya zo ƙarshe wa Real Madrid. Ina sauran cikon kofunan guda ukun da su doka a wannan kakar guda bakwai? Wannan shine zai zama abin tambaya, sai mu karkare da lissafin zero season. Idan har ya kasance Real Madrid sun rasa waɗannan kofuna guda huɗu, ina sauran guda ukun da su kasance cikon guda bakwai? Kuma menene sahihancin kasancewa kofunan a cikin wannan kakar? Wannan shine zai zama abin tambaya a teburin faɗi ra'ayinka. FIFA Intercontinental Cup wanda Real Madrid ta ɗauka da UEFA Super Cup bayan sun doke Atalanta, sannan kuma FIFA Club World Cup ɗin da za a doka bayan an kammala wasannin league kafin sabuwar kaka. Wannan shine zai zama jigon kallon trophy season ɗin Real Madrid. Ba mamaki Real Madrid ka iya tsira da major trophy. Idan mun koma lissafin minor trophy da major trophy, bambancin su daga bayanai na duk zan fitar da wannan. So idan muka tsaya muka yi duba mai kyau anan, zamu ga kofuna guda bakwai waɗanda Real Madrid za ta doka a waɗannan kakan: Champions League, La Liga, FIFA Club World Cup, FIFA Intercontinental Cup, UEFA Super Cup, Copa del Rey da kuma Super Cup de España. Ya kasance sun rasa kofuna guda huɗu kawo yanzu, ina sauran guda uku suke lissafin? Sun ɗau FIFA Intercontinental Cup idan kun tuna a Disamba, sai kuma farkon wannan kaka suka ɗauki UEFA Super Cup. To amma tambayan anan shine, menene halaccin kasancewar UEFA Super Cup a cikin wannan kakar da ma shi kansa FIFA Intercontinental Cup ɗin? Wannan shine zai zama tambayar ga amsar. So da dama muna lissafin wasan farko da aka fara na league, daga nan lissafin sabuwar kaka take farawa. Musamman gasar cin kofin Premier da ya kasance suna riga kowane league fara sabuwar kaka. Duk da cewa a wannan kakar ba a samu tazarar kwanaki masu yawa ba tsakanin mabambantan league manya guda biyar da muke da su. 16 ga watan Agusta shekara ta 2024 aka fara gasar cin kofin Premier ta wannan kakar da Liverpool ta ɗauka. Kun ga kenan idan muka ɗauko lissafi, wasu za su ce daga nan sabuwar kaka ta fara. Sai dai daga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da kuma IFAB, International Football Association Board, wanda suke da alhakin dingaya doka da kuma tsare-tsare na wasanni. Sabuwar kaka tana farawa ne daga wasan da aka fara dokawa na UEFA Super Cup, ma'ana wanda ya ɗauki Champions League da kuma wanda ya ɗauki Europa. Kun ga kenan 14 ga watan Agusta shekara ta 2024 aka gwabza wannan wasan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta ɗauki wannan kofi. Kun ga kenan tazarar kwana 2 ne tsakanin waɗannan wasanni, fara league ɗin gasar cin kofin Premier da kuma wannan kofi da aka doka tsakanin Real Madrid da Atalanta. Tambayar ɗan teburin faɗa ra'ayinka zai kasance, wannan kofin da Real Madrid ta ce na ɗaya daga cikin kofin da ta ci a wannan kakar? Amsa eh. Dalilin shine hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya tana fara lissafin sabuwar kaka ne daga wasan da ake dokawa na UEFA Super Cup. Daga tsarin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, watan Agusta shine watan da ake fara sabuwar kaka a shekara. Amma kuma sai dai NFL, National Football League, su tsarinsu shine watan Satumba, satin farko daga weekend ɗin farko yakan iya kasancewa satin da ake fara sabuwar kaka. Shine dalilin da yasa za ku ga wasu league ɗin suna fara a watan Agusta, wasu kuma suna fara a watan Satumba, ba tare da an samu wani bambanci ba ko kuma tsaiko. Musamman ma league ɗin da ya kasance ba su da yawan wasanni kamar irin na su gasar cin kofin Premier da kuma La Liga. Waɗannan watanni su ne watannin da suka kasance officially hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta gindaya a cikin shekara ko kuma a kalanda, wanda za a dinga tafiya ana dokawa wasannin ƙasashe wanda ake cewa international break, kamar irin UEFA Nation League, Euro da ake dokawa, qualifying na World Cup da ake yi da kuma Copa America da sauran mabambantan gasussukan da ƙasashe suke dokawa. Don haka wasu lokutan idan aka zo lissafin kalanda ko kuma kaka, zai iya kasancewa kaga ɗan wasa an ce ya ci kofi a waɗannan watanni idan an ɗauko lissafin kalanda ko kuma kaka. Idan muka yi duba da tsarin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta kalanda, yadda suke ware watanni da watannin da ake ba da dama a tafi international break da kuma waɗanda ake ba da damar doka wasu gasussukan, sabuwar kaka tana farawa ne daga watan Agusta.
Yayin da ya kasance 14 ga wata Real Madrid suka doka wannan kofi su da Atalanta, 18 ga wata aka fara gasar cin kofin La Liga. Na san wani zai iya yin tambaya, amma to yayin da ya ci Champions League da ya ci Europa a wancan kakar sun ɗauki kofi, kuma a ce kofin na wannan kakar ne? Amsa kamar haka. Duk wani competition da ka sani, league competition ko cup competition, waɗanda suke gwabza daga cikin wannan competition din sun samo damar tiket shigowa wannan gasar ne daga abin da suka gabatar a wancan kakar da ta gabata. Kamar a misali, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ci Super Cup de España a wannan kakar 2024-2025. Amma kuma sun samo tikitin shiga gasar ne da abin da ya gabata a wancan kakar da ta gabata, wanda Real Madrid ta ɗauki gasar cin kofin La Liga. A tsarin Super Cup de España, wanda ya ɗau La Liga da kuma wanda ya na biyu a La Liga, sai wanda ya ci Copa del Rey da kuma wanda ya na biyu a Copa del Rey. Su ne suke haɗuwa su huɗu a tsakanin sai su gwabza a ɗauki a samu wanda zai ci Super Cup de España, shine Barcelona ta doke Real Madrid. Kun ga kenan sun samo tikitin daga kakar da ta gabata, amma kuma a wannan kakar aka ɗauki kofin. Kamar haka ne wa shi ma wannan kofin UEFA Super Cup, wanda ya ci Champions da kuma wanda ya ci Europa. Idan wani ya fuskanta, na san ba zai sake biyon da tambaya ba. Ya batun FIFA Intercontinental Cup da kuma Real Madrid suka doka da FIFA Suka a watan Disamba, bayan sun doka wasansu na 17 a gasar cin kofin La Liga da su da Rayo Vallecano, wanda suka yi 3-3? Shi dai wannan FIFA Intercontinental Cup ɗin wannan shekarar da ta gabata aka fara shi, wanda za mu iya cewa Real Madrid kawo yanzu ita ce ƙungiyar da ta taɓa ɗaukar wannan kofi, wanda wannan kofi ya kasance tsarin FIFA Club World Cup na da ne ya kasance an ɗora shi akan wannan FIFA Intercontinental Cup ɗin, saboda FIFA Club World Cup an canja masa tsari, ya koma za a dinga yin wasannin rukuni, ma'ana dai a taƙaice ma ya koma Major Trophy. Shine dalilin da ya sa ma da Real Madrid ta ci wannan kofi ya kasance an bata kofin da yana kama sak da FIFA Club World Cup tsarin da, bayan yanzu an samar da sabon trofin da za a dinga bawa matsayin FIFA Club World Cup, wanda yake kama da abu zagaye ko kuma faranti. Kun ga kenan idan muka ɗauko lissafin wannan kakar, za mu iya cewa Real Madrid ta ci FIFA Intercontinental Cup, domin sai da aka fara doka gasar cin kofin La Liga har an je wasa na 17 sannan Real Madrid a watan Disamba suka tafi suka je suka doka wannan kofi kafin a shigo sabon watan Janairu a buɗe kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce kakar Real Madrid ta shekara ta 2024-2025. Yayin da ya kasance suna mataki na biyu yanzu a gasar cin kofin La Liga da tazaran maki 7 da Barcelona ta basu. A Copa del Rey na biyu suka yi, runners up ne, domin Barcelona ta doke su. A Super Cup de España nan ma Barca ce ta doke su, runners up suka yi. A UEFA Champions League kuma Arsenal ce ta kore su a quarter final. Sannan idan mun da lissafin UEFA Super Cup, kun ga su suka ɗauki wannan kofin. FIFA Intercontinental Cup da na yi muku batu yanzu, kun ga nan ma Real Madrid ne suka ɗauke shi. A iya waɗannan kofunan guda biyu, kun ga kenan babu lissafin zero season wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko kuma trophyless season ɗin da ake batu, dan idan aka ce trophyless shine ya kasance baka da kofi ko ɗaya a kakar da ka doka. Ba a sa maka wata sarƙa ba, babu wani kofi da aka baka a matsayin girmamawa. Me ya kamata mu tsaya mu duba sosai shine sai FIFA Club World Cup. Don haka Real Madrid har yanzu tana da damar da ta iya ɗaukar major trophy idan mun ɗauko lissafin major trophy da kuma minor trophy. Domin a FIFA Club World Cup wanda za a doka a watan June July, daga nan Real Madrid ɗin na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da su doka wannan kofi. Ba mamaki Madrid ɗin ka iya samun damar da ta nuna kanta idan an zo doka wannan kofi shi. In muka duba kawo yanzu, ɗan wasa Kylian Mbappe shi ke da ƙwallaye guda 39 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar. Kun ga ana lissafin wannan kakar kakarsa ta farko kenan. To amma me yasa a cikin kwalakulan nan aka haɗa da kwalakulai guda biyu da ya ci a wasannin ƙarshe da suka doka na UEFA Super Cup da kuma FIFA Intercontinental Cup? Kun ga kenan inda har za a sa da lissafin waɗannan kwalakwalai guda biyun da ya ci, to su ma waɗannan kofunan sun kasance ɗaya daga lissafin kofunan da za a sa Real Madrid a wannan kaka. Domin idan ka duba a wasan ƙarshe na FIFA Intercontinental Cup, a minti 37 ya samu da Real Madrid ƙwallo, kuma wannan ƙwallon tana ɗaya daga cikin kwalakwalan da ake lissafa a kwalakwalai sa guda 39. Haka zalika idan muka duba a wasan ƙarshe na UEFA Super Cup, da taimakon ɗan wasa Jude nan ma ya samar da ƙwallo ta farko a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid a minti 68. Kuma ita ma wannan ƙwallon ana sa masa ita a cikin lissafin kwalakwalansa guda 39 da ya ci a wannan kakar a Real Madrid. So idan ya kasance Real Madrid ba su trophyless season ba, ma'ana dai sun ci kofi a wannan kakar, to wani irin season suka yi? Worst season ko kuma broken season? Broken season kuma lissafin shine ƙungiya ta kare kaka da manyan kofuna kuma ta samu nasarori, da aka dawo sabuwar kaka kuma sai ya kasance ta rasa manyan wasanni. Haka zalika ƙungiyar bata ƙoƙari a gasussukan da ta doka ba, sannan kuma ta tsira da kofi, sai dai ya kasance minor trophy ne, ba major trophy ba lissafin kofuna manya, kamar dai ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid idan mun yi duba. Babu La Liga, babu Champions League, babu Copa del Rey da FIFA Intercontinental Cup da UEFA Super Cup, ƙananan kofuna. Worst season kuma shine ya kasance ka tsira da major trophy amma kuma ba ƙoƙari idan an yi duba daga mabambantan gasussukan da kake doka. A misali, league ɗinka na gida baka ƙoƙari amma ka je ka ciyo major trophy, kamar Manchester United idan da za ta ci gasar Europa kenan. Ba ta ƙoƙari a gasar cin kofin Premier, a tarihin ƙungiyar ma ba taɓa yin worst season kamar wannan ba, amma kuma da ƙarshe dai gasar sun tsira da major trophy, domin Europa yana ɗaya daga cikin manyan kofunan da ake kalla a duniya a cikin lissafin manyan kofunan da ake ɗauka.
Kun ga kenan lissafin mabambantan abubuwa guda uku, trophyless da kuma worst da kuma broken. Idan mun duba, Real Madrid tana cikin broken. Ta ƙare da manyan kofuna a wancan kakar da ta gabata, amma a wannan kakar ina, sai dai muna yi musu fatan ɗaukar major trophy kila wakala idan an je FIFA Club World Cup, domin lissafin sai ya canja. Bari ku ji wani batu akan major da kuma minor sai mu fuskanta. Menene major trophy kuma menene minor trophy? Kowanne ka ɗauka kofi ka ɗauka daga ciki, kuma daga lissafin kakar ka ɗauki kofi. Babu lissafin trophyless idan ka ɗau ɗaya daga ciki, sai dai akwai bambancin samun kuɗin shiga da kuma darajar kofi. Minor trophy yakan iya kasancewa wanda yake da single match ne, wasa ɗaya ana dokawa an gama an tashi. Kamar UEFA Super Cup, wanda ya ci Champions da wanda ya ci Europa kawai suke doka a tsakanin su, duk wanda ya ci ya ci. Kun ga wannan minor trophy kenan. Ko kuma wanda yake da two leg matches, irin kamar wanda za a doka wasanni guda biyu, ko kuma wanda ake doka wasanni guda huɗu kafin a je final. A misali kamar Super Cup de Espana. Ƙungiyoyi guda biyu su haɗa tsakanin su su gwabza, wanda ya cire wani, sai kuma su ƙara haɗuwa su ma su gwabza su ɗauki kofin. Wannan shine minor trophy. Amma major trophy ka iya kasancewa trophy da ake gwabza tsakanin mabambantan ƙungiyoyi da yawa kafin tsallakowa zuwa wani mataki, sannan ka tafi wani matakin. Daga nan ka samu damar ɗaukar wannan kofi, ko kuma wasannin league da ake doka guda 30 da wani abin idan kun ɗauki lissafi, wasu ko guda 20 da wani abin. Wannan shine lissafin major trophy kenan idan mun ɗauko lissafin cup competition ko kuma wasannin cikin gida. Idan kuka ɗauko lissafin irin su La Liga, Premier League, Champions League da ma FIFA Club World Cup sabo da za a doka yanzu, irin su FA, Copa del Rey, duka suna cikin lissafin major trophy, domin mabambantan ƙungiyoyi ne da yawa suke gwabzawa tsakaninsu kafin wani ya ɗauka. Shi yasa ya kasance ya bambanta tsakaninsa da minor trophy, kuɗin shigan ma sukan iya bambanta idan mun ɗau lissafi. To a ta nan sai dai mu ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar ba ta da major trophy, sai dai ba za mu ce mata Real Madrid ɗin ta yi trophyless season ba. Sai mu koma bayani na farko mu ce mata broken season bayan ta ƙare kaka da La Liga da Champions League a wannan shekarar. Sai ya zama na babu su, ta ƙare da FIFA Intercontinental Cup da UEFA Super Cup wanda aka yi wasa ɗaya kuma yana cikin lissafin minor. Idan muka dawo ta wani ɓangaren muka yi duba, sai mu ce Real Madrid ba mamaki ka iya tsira da major trophy daga lissafin broken season ɗinta, sai ya ɗan samu kwaskwarima. Tunda ya kasance an canza tsarin FIFA Club World Cup ya koma wasannin rukuni, a ta quarter final, semi final, wasan ƙarshe wani ya ɗauka. Idan Real Madrid ɗin ta samu dama ta ɗauki wannan kofin, ba za a ce mata ta broken season ba, domin ya kasance ta tsira da kofi, sai dai mu ce mata worst season. Ta rasa manyan wasanni, musamman wasanni guda hudun El Clasico, guda biyar ma idan muka hada da tuwa idan kun ɗauki lissafi. Ya kasance worst season na Real Madrid a wannan kakan, bayan wancan kakar ta kasance best ƙungiya idan kun ɗau tsari. Ga lissafin 'yan teburin faɗi ra'ayin Real Madrid ta yi trophyless season, wannan batu ya zo ƙarshe, babu shi a haka. Real Madrid tuni sun ɗauki kofuna guda biyu kafin wannan mataki, sai dai kofunan sun kasance minor trophy ne. Wa Real Madrid ɗin trophyless ko kuma zero season ban san shi ba a wannan kakar, sai mu ce musu za mu jira mu gani idan an je kofin duniya na ƙungiyoyi ko ƙungiyar ka iya tsira da major trophy.